Kyawu na jarabta ta, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "Just go, if you get there I will show you." Gyaɗa mai kai mai taxi ɗin yayi da ba Bahaushe ba, ya ci gaba da sharara gudu tana kuka har ta ga baya ma. Da kanta ma ta lallashi kanta ta yi shiru tana kallon hanya, ganin bata ga estate ɗinsu ba. Sun yi tafiya akalla ba a ƙasar ba na awa 2 suna zagaye zagaye, yana tambayanta duk wani estate da za su gani akan hanya ko nasu ne, sai ta ce a'a. Gajiya ya yi parking akan wani titi, cikin fushi ya ce, "Abeg, give me my money and leave my car. You don't know where you dey go." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Girgiza mai kai ta yi cikin muryanta da ta dishashe ta ce, "I know is estate. Idan aka bi titi ake kaiwa." Tsayawa ya yi baki buɗe yana kallon ta ta glass ɗin motar. Ganin kamar ma yarinyan bata da hankali, don in ba haka ba ta yaya ma babban mace haka za ta wani ce mai idan aka bi titi ne za a zo estate ɗinsu? Bata san ma ina za ta bane. Hazuka ya ce, "Just give me my money. Find another taxi. The little petrol will remain. Make I manage I'm go home." Kallon titi da suke ta yi, ta ga babu ma mutane sosai, babu kuma motoci sosai, don irin titin sabuwar hanya ɗin nan ne yasa cike da tsoro ta ce, "But this is not my estate. I don't know anybody here." Cike da abun nan na magana ya ce, "I may know. Me I know. See madam, give me my money, come out for my car." Ganin yana magana kamar zai dake ta yasa ta shiga buɗe jakanta. She's not even sure ko tana da kuɗi. Kuɗaɗen da ke cikin jakan ta ciro, hakan yasa ya ce, "My money na 5000. Na drop you carry, we almost round Abuja finish." Gyaɗa mai kai ta yi ta shiga ƙirga kuɗin jakan, duka duka ma naira 4,900 ne. A hankali ta miƙa mai, ganin bai da mutunci ta ce, "Is 4900, sorry." Fisgan kuɗin ya ce, "Which even if na send the send you may you my papa spirit still dey protect me. Come on for my car." Yayi maganan yana wani irin buɗe ƙofa ya fita ya buɗe baya yana kallon ta ya ce, "I say come out for my car." Fitowa ta a hankali tana gyara riƙon jakanta, mai da kofan ya yi rufe, sannan ya koma gaba ya zauna ya rufe kofan. Lekowa ta yi ta window ya ce, "I pass your power, tell them you no fit do me anything with." Yayi maganan yana jan motan shi, duk kallon mai ya yake ma du'a saboda yanda ma take da bala'in kyau, gashi ma ta gama zagaye Abuja da shi. Zargin shi shine za ta kai shi a sha mai jini ne. Hawaye ta goge daga fuskanta da sauri, ba yau aka ma saba kiranta da maiya ba, saboda haka ba zai dame ta ba. A hankali ta kalli gabas, kudu, yamma, arewa, tana tunanin ina ne hanyar zuwa gidansu. Gashi babu wasu mutane a hanya sosai, hakan yasa ta yanke shawaran bin hanyar da mai motan ya bi da kafa, don bata da ragowar kuɗi, kuma koma tana da shi bata ga taxi ko keke nape da za ta tare a nan ba. Ga cikinta da yake ciwo don ma bata ci abinci ba, ga kuma MP da take yi da take jin alama ma yana kama ta. Alama kaman pad ɗinta ya gama jiƙa, don ya kamata a ce ta canza shi. Sosai take tafiya instead of ta gama tana shigowa cikin mutane, amma sai ta ga kamar ma tana ƙara komawa inda babu mutane ne. One by one motoci ke giftawa tun wuraren ƙarfe 1:30 na yau direban nan ya sauke ta, ita ce har uku saura tafiya take, kafanta ya yi baɗo-baɗo da shi sabida a bayanta da ke jan ƙasa. Ga shegen kishin da yake damunta, ga yunwa, ga gajiya. Tsayawa ta yi a bakin titi, duk motan da zai zo ya wuce take tarewa amma ba sa tsayawa, hakan yasa ta koma gefen titi don ta koma gindin wani bishiya da ke wurin, ta samu dan wani dutse ta zauna tana maida ajiyan zuciya, tana jin wani shegen kishi, tana kalle-kalle bata ga komai ba. Ɗaura jakanta ta yi akan kafaɗunta, akan kafafuwanta, kafin a hankali ta ɗaura kanta akan jakan, kawai ta fashe da kuka haka aka kafin daga bisani wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita a wannan waje.
Wuraren 1 as usual Sharif ya zo floor ɗin su riƙe da wayanta da ya saita mata komi. Knocking office ɗin ta yi tare da buɗewa duk at the same time. Ganin babu kowa a office ɗin, babu jakanta, ya sa ya ɗan yi ƙofa ya ce, "Yau ma ta tafi masallaci bata jira ni ba ko?" Jan kofan yayi ya maida ya rufe ya fita. Daidai Asad ɗin ya dawo shi ma daga masallaci ɗin. Yana tafiya hankali yana gyara zaman necktie ɗin shi yana kallon Sharif ɗin. Tsayawa kusa da shi Sharif ɗin yayi cike da tsokana ya ce, "How far? Ka mana odan pizza ne?" Hararan Sharif ɗin ya ce, "Order with your money." Yayi maganan yana wuce office abin shi, shi kuma Sharif ɗin ya hau dariya ya wuce elevator ya shiga zuwa ƙasa. Masallaci ya shiga ya alwala ya yi sallah, sannan ya fita yana kallon wajen. Ganin babu ita ya sa ya wuce can ɗinsu. Ganin babu ita a wajen ma ya sa ya yi fushi kawai dai bai ma tsaya cin abinci bai wuce floor ɗinsu ya ce, "Ni za ta share yau duk ta yi abubuwanta ita kaɗai." Wayanta ya kalla da ke hannun shi ya ce, "She will get it by herself." Ijiye wayan ya yi a gefe kan tebul ɗin shi ya ci gaba da aikin shi. Wuraren ƙarfe 3 ya kasa haƙuri, rabon da ya ganta tun safe. Tashi ya fito ya sama ofis ɗinta ya sake buɗewa, ganin bata cike sa ya fita ya bi ma'aikatan wajen da kallo. Wucewa ya karasa wajen receptionist ɗin gaban ofis ɗin Asad ya ce, "Have you seen Miss Du'a Patience?" Cike da girmamawa ta ce, "Yes sir, na ga saukanta." Juyawa ya da sauri ya shiga elevator ya sauka ƙasa. Shi dai ya san bata yawo ita kanta masallaci sai can wurin, kuma ma duk tare suke zuwa, to ko tana restroom ne na mata. Hanyar bayi yayi ya tsaya gaban macen security da ke wajen ya ce, "Dan duba min Miss Du'a a ciki." Tashi matan ta yi ta ce, "Yes sir." Ta shiga ta duba da ta fita ta ce, "Babu kowa a restroom sir." Shiru yayi yana tunani dan this is strange. Daga kai yayi yana kalle-kalle, ganin receptionist din wajen yasa ya karasa ya ce, "Have you seen Miss Du'a?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Yes sir, ɗazun na ga ta zo ta wuce ta fita tana kamar ma kuka take." Dan tsayawa yayi yana kallon ta sai kuma can ya ce, "Around what time kenan?" Dan shiru ta yi kamar ma tana tunani ta ce, "Around 11 na safe." Juyawa ya da sauri cikin fushi ya ce, "Asad, what have you done this time?" Elevator ya shiga zuwa 5 floor, direct office ɗin Asad ɗin ya shiga da ke magana da wani employee ɗinsu da ya kawo wani report. Kallon employee ɗin Sharif ɗin ya ce, "Excuse us, Mr. Bashir." Sure sir. Ya faɗa yana tashi ya fita da sauri ya rufo kofan sannan ya kalli Sharif ya kalli Asad ɗin babu alaman wasa kamar ba shi ba ya ce, "Ina Du'a, Asad? Ina ka tura ta?" Dan yatsa ne fuska Asad ɗin yana jawo MacBook ɗin shi zuwa gaban shi ya ce, "Wace Du'a?" Cikin fushi Sharif ya ce, "You know what I am talking about. Yarinyar da kai saving daga rijiya, jikan Hajiya, yarinyar da Ammi ta sa ka bata aiki, ina take?" Typing abu ya shiga yi assistant ɗin shi abinci cikin abin shi cikin halin I don't care ya ce, "Bata da any means of identity, sannan bata da account, so I ask her to leave my company. Duk ran da ta same su she can come back." Cikin wani irin bala'in mamaki Sharif ya ce, "You ask her to menene?" Ya shiru yana kallon Asad da ke harkan gaban shi. Cikin wani irin ɓacin ya ce, "Asad, ko ka san me kai? Did you know that yarinyar nan bata san ko ina ba a Abuja? Ko good 3 weeks bata yi Abujan nan ba. Ta yaya ma za ta koma gida? Look, her phone is with me." Ya nuna wayanta da ke hannun shi. Dan taɓe baki Asad ɗin yana aikin da yake yi a system ɗin shi ya ce, "She's an adult. She can't take herself home." Yanda yake magana ma ya fi komai ci ma Sharif ɗin rai, irin ko a jikin shi ɗin nan. Bai ma san ma abin da ya aikata laifi ba ne. Bai ma ɗauka cewa ya yi wani abun ba. Cikin mugun fushi da ba zai iya tuna the last time da ya irin shi ba ya ce, "Wallahi ka tashi ka nemo yarinyar nan ina gaya maka." Wannan karan ko kallonsa Sharif bai ishe shi ba. Wannan karan ko kallo ma Sharif ɗin bai ishe shi ba. Sai ma hannun shi da ya kai yana taɓa screen ɗin system ɗin shi yana magana hankali ya ce, "There's an error in this people calculator." Irin bai ma san Sharif na yi ba, sosai ran Sharif ɗin ya ɓaci, wayan shi ya ciro ya danna ma Ammi kira ya ɗaura a kunne, ringing ya biyu. Ammi ta ɗaga kafin ma ta yi magana ya ce, "Ammi, kina ina yanzu haka?" Cike da rashin fahimta abin da Sharif ɗin ke yi ta ce, "Ga nan a gidan Hajiya. Ta kira ni gwiwanta na ciwo shine na shigo." Hankali ya ce, "Ammi, Du'a na gidan?" Da sauri ta ce, "Du'a kuma? Du'a da ke ofis ba sai 4 kuke tashi ba? Wai yau baka je ofis ba ne?"
Wani irin lumshe idanuwa ya buɗe, ƙirjinsa na buga, ya ce, "Ammi, listen to me, zan gaya miki wani magana amma ba na son ki ce komai don har kar Hajiya ta gane, don abin da kunya a ce mu ne muka ma jikanta haka." Nan ya kora ma Ammi magana daga A to Z. Tsabagen tashin hankali bata san lokacin da ta fito tsakiyar gida ba. Cikin bala'in ɓacin rai ta ce, "Ina Asad ɗin?" Cikin ɓacin rai Sharif ya ce, "Yana zaune a nan." Ammi ko a jikin shi bai ma san yayi abu ba. Cikin fushi sosai ta ce, "Ba shi wayan." Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni wallahi ba zan ba shi wayata ba, sai dai ki kira shi ta wayan shi. Bari ma na je na duba na bi hanya ko zan ganta." Yayi magana yana katse wayan ya wuce ofis. Daga cikin ofis ɗin straight waje yayi, ya shiga motan shi ya bi hanya. Wayan Ammi ta bi da kallo, tun da take bata taɓa jin Sharif ya yi fushi haka ba. Duk cikin yaran shi kaɗai ne bai da matsala, gashi da ban dariya. Dialing number Asad ta yi, yana zaune, ganin Amina kiran shi yasa ya ture system ɗin da ke gaban shi yana kallon wayan har ta katse bai ɗauka ba. A karo na biyu ne ya mika hannuwan shi kamar mai tsoron wayan ya ɗauka, ya kara wayar a kunne, bai ce komai ba. Cikin fushi sosai Amin ta ce, "Ai da ita ma wannan kiran ɗin ba sai ka ɗauka ba. Kaji?" Ta ɗan yi shiru, hakan yasa hankali ya ce, "Ammi, I just told her to go. Idan ta yi national ID card da bank sai ta." "Shut up, Asad." Ami ta ɗaga mai mugun tsawa da shi zai iya cewa ma tun da yake a rayuwarsa mahaifiyarsa ba ta taɓa maida masa irin wannan tsawar ba. Ta ce, "Asad, this is not how I train you. Wallahi billahi azim. Asad, where is your heart? Asad, how can you ask that girl ta tafi gida, yarinyar da bata san ko ina ba? Ka san yarinyar nan kuwa? Ka san wace ce ita? Eh? Ka san me yasa aka kawo ta wajen kakanta? Ka san labarin Du'a kuwa? Do you know what that girl has been through? Asad, is this how I train you? Duk duniyan nan banda maman da ta wuce Hajiya. Asad, you know this more than anyone. Matan nan babu abun da bata min ba a duniyan nan. Eh, Asad, Asad, jikanta zaka wulaƙanta, eh?" Jiyan da dan Allah ran Amin shi ya ɓaci, sai maganganu take a waya yasa ya ji duk babu daɗi. Hankali ya ce, "Ammi." Cikin fushi ta ce, Don't you dare call me Asad. Idan wani abu ya samu yarinyar nan, ta yaya ma zan kalli Hajiya na gaya mata ɗana ne sila, eh? Me za ta ce ma iyayen yarinyar nan? Ka san case ɗin da ke kan yarinyar nan kuwa? Asad, why, why, why are you like this? Me yasa baka da imani, baka da tausayin mata, eh? Kana da ƙannai mata, idan ma wani ya kore su haka, kai ba mai zuwa ne kai faɗa da shi ba? Hmm? Asad, listen to me. If a Asad, listen to me. If anything should happen to that girl, wallahi, wallahi, billahi lazi, ba zan yafe maka ba, dan ba zan taɓa iya ƙara kallon idanuwan Hajiya ba. Da wani irin sauri Asad ɗin ya ce, "Ammi." Cikin fushi ta ce, "Yes, Asad, na san kalman da na gaya maka. Ka tashi, duk inda yarinyar nan ta shiga a duniya ka nemo ta, ka dawo da ita gida nan da kanka, safe and sound. In ba haka ba, wallahi sai na mugun saba ma, Asad. Dan ba za ka gane kaina ba. Mai baƙin hali kawai, wanda in zai aikata abu baya tunani, baya sa cewar abin da ya aikata kuskure ne, mara tunani." Ammi ta katse wayanta cike da ɓacin rai tana kallon agogo don ta san 4 na yi direban Hajiya zai tafi ɗauko ta. Kasa komawa cikin gidanta ya hankalinta ya wani tashi gaba ɗaya. Namban Shirin ta yi dialing, ringing ɗaya ya ɗaga. Cike da damuwa ta ce, "Sharif, ka fita neman tan ka ganta?" Cike da damuwa yana driving ya ce, "Ammi, ni ban same ta ba. Ban san ma ina zan duba ba, gani nan dai akan titin ɓangaren ofis ɗin ina ta duddubawa." Cike da damuwa ta ce, "Shikenan, insha Allah nothing will happen to that girl, insha Allah. Now ina so ka kira Hajiya ka ce mata Du'a will stay late, akwai aiki, za ku dawo da ita anjima." Sharif kunyan gaya ma Hajiya abun da ɗana ya ma jikanta nake ji wallahi, just do that, okay? Hankali ce, "Ammi, calm down, Hajiya ta ganki a haka zama za ta ma fara zargin wani abu. Ki tafi gida kawai a relax. We will bring Du'a back insha Allah. Nothing will happen to her, kin ji?" A sanye ta ce, "Allah ya ma albarka, Sharif." Ta katse wayan. Ya daɗe zaune akan tebul ɗin shi yana maimaita kalaman da Amin shin ta kira shi da shi. Yau Ammi ce ke cewa ba za ta yafe mai ba. Ammi ce ke ce mai mai bakar zuciya. Ammi ba ta taɓa faɗa masa haka ba.
A hankali ya fuzar da iska, ya mika hannayen shi da ƙyar ya ture system ɗin gaban shi, sannan ya wani irin kife kan shi akan tebul kamar wanda aka daka. Sai da ya ji ana kiran sallar la'asar sannan ya tashi. Miƙewa tsaye ya shiga bathroom ɗin shi da ke cikin ofis ɗin. Alwala ya ɗauro, sannan ya fito ya tsaya a gaban hanger jacket na suit ɗin shi ya saka, sannan ya ɗauki wayan shi da kaki daga wajen ya wuce. Fita ya sauka ƙasa, sai da ya fara tsayawa ya yi sallama. Sallan da ya fara tsayawa ya sallar la'asar, sannan ya fita daga masallaci. Tsayawa ya yana kallon entrance door ɗin shigowa company. Shi yanzu ita ina Ammi take so ya fara neman yarinyar nan? Eh? Ta ina? A hankali ya fara tafiya zuwa entrance ɗin. Fita yayi ya wuce special wajen da yake parking motar shi. Budewa ya shiga ya mai da kofan ya rufe. A hankali ya sake fusgar iska. Wani irin tsaki yayi, sannan ya kunna motar shi ya ja, sai da ya kai daidai titi ya tsaya yana tunani. Ya san estate ɗinsu babu suna a gate. Wani irin mahaukacin estate ne na masu kuɗi, shi yasa setting ɗin shi ma daban ne da na sauran estate ɗin. In shi ne ita, bai san ko ina a garin nan ba, yana tare abun hawa ce mai zai yi ya kai shi estate. So now dole ya bi hanyoyin all estate na within this yanki haka. Wayyo Allah, aikin ilimi ya fara ba ko? Tsaki ya ƙara ja kamar ma ya haɗe zuciya saboda haushi, ya ja motar da wani irin mugun gudu yana bin hanya. Hanya hanya hanyar estate estate yana dubawa ko zai ganta, amma har magariba bai ganta ba. At this point he was a bit worried. Ba wai don wani abu ba, kawai saboda Ammi da kalamanta da ta faɗa mai, kuma ya san inda an ganta yanzu, ko da Sharif ne ma da ya sanar da shi an ganta. Hankali ya parking ya fita ya tsaya a wani masallaci ya alwala, sannan ya sallar magariba, ya sake fitowa ya shiga mota ya ja yana gudu akan titi. Ya ma ɗauka ya ɗauki hanyar barin gari. Wani irin dukan steering mota yana tsaki, sai kuma ya ɗago kai ya ɗaura akan titi. Gani ya kamar ma ya wuce wani abu haka a gefen hanya. Da wani irin sauri ya leƙa ta side ɗin glass yana kallon mai da hango baya. Ya saita glass ɗin domin hango baya, bai hango komai ba. Kafa dai kamar ma wani abu ya gani cikin ja da baƙin kaya ko? Murya can ƙasa da ya ce, "Anya wancan abun ba zai zama ita ba?" Ya yi magana a hankali yana reversing da mota a hankali har ya tsaya daidai setinta yana kallonta daga wajen. Yar jakanta da ke ƙasa a gaban da ya gani ya sa ya tabbatar da ita ce. Da wani irin sauri ya saukar da glass ɗin motar ƙasa ya leƙo da kanshi tare da danna horn. Amma ko alamar motsi bai ga tayi ba. Sake danna horn ɗin yayi sosai, but still dai babu ko motsi. Sosai ran shi ya ɓaci, shi yake wa yarinyar nan, ‘yar yarinyar nan yake jin kamar ya shi yake ma ‘yar yarinyar nan da dukkanin ƙannen shi sun girme ta horn, ta share shi, ta ƙi kula shi. Wallahi saboda maganganun Ammi ne da ya rantse ma ya ja motan shi abin shi ya yi tafiyan shi, ita ta sani. Cike da fushi ya ce, "Ke, ki taso na kai ki gida." Ganin har lokacin ko motsi bata yi ba yasa ya dan ji gaban shi ya faɗi. Dan jin yayi yana tunani, sai kuma ya buɗe ƙofar motan ya fita ya tsallaka dan kwatan da ke gefen titi, sannan ya karaso wajen da yatsinan fuska, ga uban kukan sauro da yake ji, ga duhu duhu ya so mai. Akan ta ya tsaya yana kallon ta cikin muryar dolin nan da aka tirsasa shi yayi magana ya ce, "Ke, baki ji ana kiran ki ba ne? Tashi mu je na kai ki gida." Jin shiru still ko gezau bata yi ba yasa ya ciro wayan shi daga cikin aljihu da sauri kunna flash din ya haske ta. Baya ganin fuskanta saboda yanda ta kife fuskanta akan kafafuwanta. Bayan ta ya tsare da ido yana ƙoƙarin detecting breath nata. Ganin bai ga sign na numfashi ba yasa da sauri ya tsuguna a gabanta. Ijiye wayan shi a gefe ya kai hannuwan shi zai taba ta, sai kuma ya tsaya kallon hannun nashi. Yayi da sauri sai kuma ya kai duka biyun ya daura ɗaya akan kafadarta. Ya tapping nata ya ce, "Ke, ke." Ganin still dai babu response ya ce yasa ya zare hannuwa ɗaya daga kafaɗarta ya kai ɗayan saman kanta. Ɗago kanta ya sama, hakan ya sa ɗan kwalinta ga baki ɗaya suɓule a kanta na resting a hannun shi. Sauke ɗayan hannuwan shi da ke kan kafaɗanta ya ɗauki wayan shi da sauri yana haska fuskanta. Kumburin da idanuwanta suka yi sai da ma ya ji tsoro tsabagen kukan da ta sha. Idanuwanta a buɗe amma kaɗan Tana kallon flash ɗin wutan da ke hasko ta. Lips ɗinta sun mugu mugun bushewa kamar ma za su tsage tsabagen rashin ruwa da ta kuma ga kuma rana ga uban iska na hanyar da yake dukanta. Juya flash ɗin shi yayi akan fuskanta don ya ga ko she's conscious. A hankali ya ga idanuwanta sun bi flash ɗin. Hakan ya sa ya ijiye flash ɗin, ya kai hannuwan shi ya yi tapping kumatunta, ya ce, "Ke, ke Du'a." Bakinta ya ga yayi motsi, hakan ya sa da sauri ya kai kunnen shi saitin bakinta. A hankali ya ji ta furta, "Ruwa." Bata iya furta sauran ba. Da sauri ya sake ta ya tashi motan shi ya koma. Wani bottle na water da yake da shi ne ya ɗauko, ya dawo da sauri ya sake tsugunawa ya buɗe, ya kai hannuwan shi ɗaya ya ɗaura a saman haɓanta. Sannan ya kai ruwan bakinta. Da wani irin sauri ta shiga shan ruwan. Daga kai kawai take yi tana karɓa. Sai ya ji he is feeling bad. Katon bottle ɗin water nan saboda ta shanye na ruwa haka ta shanye shi tas tas. Kuma a haka tana buƙatan ƙari. Wani ma ya san ma in ba lalura ba, ba yadda za a yi a shanye kamar wannan. Yarda goran yayi ya kalle ta, sai a lokacin idanuwanta suka buɗu da kyau. A hankali ta zuba mai nata idanuwan saboda wayan shi da ke ƙasa they could see each other. Tun daga gashin da suka kwanta akan goshinta yake kallo zuwa goshin kan goshinta har ikawo zuwa gashin idanuwanta baƙaƙe siɗik dogaye da suka tattare saboda uban kuka da ta yi. Zuwa manyan idanuwanta da suka kumbura suntum, idanuwanta suka yi ƙanana kamar ma na 'yan Chinese saboda kuka. Zuwa dogon hancinta da yake nan akan fuskanta tsab, zuwa sai a little bit thick and slim towel lips ɗin shi. Lips ɗinta da ke a tattare tsukakke. Wayyo Allah, da su sun kai sun wani sun bucewa su bucewa sun wani bushewa sosai saboda wahalan da ta sha. Dan kawar da kanshi gefe yayi da sauri kamar ma wanda ya tuna wani abu. Wayan shi ya ɗauka ya tura a aljihun wandon shi, sannan ya cire hannuwan shi daga saman kanta ya miƙe tsaye ce, "Tashi mu tafi ko?" A hankali ta yi ƙoƙarin tashi ta hanyar riƙe bishiya da ke side ɗin shi ta miƙe tsaye. Ganin hakan ya sa ya wuce ya gaba abin shi. Gently ta cire hannunta daga jikin bishiyan. Bata san ma me ya faru ba, kawai dai ta je ta zube a ƙasan wajen ne kamar ma wacce ƙafafuwanta suka yi paralyze. Har ya kai mota da yana shirin shiga ya ji ƙaran faɗin abu. Da wani irin sauri ya zo ya ganin ta a ƙasa still tana yunƙurin tashi zaune. Dan kwalinta ga baki ɗaya ma ya cire ya saka, wani irin sauri ya zo wajen. Kamo ta yayi ya tsayar da ita, jin kamar lema-lema a jikinta yasa da sauri ya sake saka hannuwa a aljihu ya ciro wayan shi da flash ɗin yake a kunne ya haska jikinta. Ganin stain a riganta, duk da dai baƙi da ja ne, bai hana shi gane stain ɗin jini ba ne. Kallon fuskanta ya yi yanda ma ba ta ma iya buɗe idanuwa da kyau, da spot ɗin shi ma ta tsaya ya sa kawai dai ya maida wayan shi aljihu. A hankali ya cire jacket ɗin suit ɗin shi ya yatsine fuska ya ɗan matso da ita ya sa ta a jikin shi gudun ma kar ta sake faɗuwa, don ya ga majiri take gani sosai. Kamar majira take ma, da wani irin sauri ta kankame shi gamgam tana tura kanta a ƙirjin shi tana nishi sama sama. Wani irin yunwa na cinta, cikin ta kamar ma za ta suma haka take ji. Wani irin yar yar ya ji yanda ga baki ɗaya. Kai, ya ne, me yake faruwa ne? To mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, kasancewar ana ta tafiya na tafiya kamar na tafiyan sauro. Ai, kamar na tafiyan menene, hawainiya. Ana ta tafiya. To da mu dakata a nan gurin, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Duka duka dai. Baby, kina jin labarin nan kin zo kin wani yin fushi ke ma ko? Shikenan, ku daga an fara labari ka damuwanku a kammala. Irin abin da ake jin tsoro kenan, in zo in ta muku shirme. Ya kamata in huta kafin in ci gaba da labari. Amma dai shikenan. Baran kama suna ba don na san zan haɗa rikici, bari in shiru.